Da tsakar daren ranar Laraban nan ne wasu gungun 'yan ta'adda suka kai hari tare da yin garkuwa da wata matar aure a unguwar Sokoto Rima da ke cikin birnin Katsina. Maharan, a cewar wasu shaidun gani da ido, sun sace matar ne 'yar shekara 18 wadda aka bayyana cewa amarya ce mai suna Walida Abdulaziz Mai Goro, bayan da suka nemi mijinta Abdullahi Isha ba su gan shi ba. Wani ƙanin mijin matar mai suna Sa'idu Sani Gafai ya faɗa wa Alfijir cewa sai da maharan suka fasa bangon katangar gidan da bangon wani ɗaki da wata guduma kafin su kai ga mutanen gidan.
Suna buga mata ƙofar sosai, suna bugawa, suna bugawa ƙwarai. Sai ta hankalinta ya tashi, ta fito ta ga suwaye. Ko da ta fito sai suka gwada mata bindigu kusan guda biyar, suka sa ta taga ta buɗe ko su kashe ta. Ta razana ta buɗe masu. Suka shiga suka nemi wasu abubuwa wurinta, kuɗaɗe da gwalagwalai duk ta ba su. Ta yi tunanin za su ƙyale ta. Suka yi yunƙurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai ba da iko aka ɗauki wayan ba. Tunda a nan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito ɗin.
Shi ma mai gadin gidan Sani Zubairu, wanda ya ce ya ɓoye ne a cikin gidan a lokacin da masu garkuwar suka kutso, ya bayyana yadda Allah ya nuna masa wata mata sanye da bakar abaya har ƙasa tana nuna masu wuraren da ya kamata su shiga domin kama waɗanda suke nema.
Daga yanayin direction da take nasu, ta san wurin kenan. Ta san wurin ga yadda take direction nasu. Tunda har sun fito ta ƙara ce masu su koma su shiga can ciki. Su shiga ga inda yaran suke kwanciya.
Ita ma da bindiga a jikinta?
Eh to, ita da yake tana da hijabi, tana da dogon hijabi ne baƙi. So saboda a inda nake ba lallai ba kawai ina ga har suka gama abun da suke yi suka fita ba wanda na ga kanshi. Saboda ina inda nake a ɓoye, ba wuri ne ba wanda za ka ga kan mutum. Za ka ga dai daga bakin kaman gwiwa nashi haka abun da ya yi ƙasa. So inda na fahimci akwai hijabi tare da ita kenan.
Wani matashi da ke aiki da ƙungiyar 'yan bangar unguwar ta Sokoto Rima mai suna Abdulkadir Bello ya faɗa wa Alfijir Rediyo cewa kafin su kai ga gidan da suka sace matar, sai da maharan suka sumar da shi sannan suka ƙwace dukkanin kayan aikinsu.
An buge ni a kai har na suma, na yi minti 30 ƙofar gidan da za a shiga inda za a ɗauko matai nan aka yi man dukan a kai na nan. Ko kara suka buga man.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin kakakinta SP Gambo Isa ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta bayyana cewa jami'an tsaro sun bi sawun 'yan bindigar tare da kuɓutar da matar bayan musayar wutar da suka yi da su. Faruwar wannan lamari a cikin ƙwaryar birnin Katsina 'yan kwanaki bayan faruwar irinsa a unguwar Shola Quarters da ke bayan asibitin ƙwararru na gwamnatin tarayya a cikin birnin na Katsina na nuni da yadda al'amuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a jihar. Murtala Sani Malumfashi, Alfijir TV.